Multimedia a gaida lamba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
White Blood lallai yanzu ko kun fice. Mu mun gaskata mutane babu mai zamu ce. Samu na ku alkhairi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Zauren White Blood. Kuma da taimakon Allah a yau shirin namu zai ci gaba ne dangane da babban al'amarin da ya shafi matsalar ƙwacen waya. Amma a wannan lokaci za mu kalli gidan yari inda aka mayar da shi a gidan gyaran hali da tarbiyya. Mu kalli al'amarin da ya shafi idan an kama masu laifin nan an kai su kotu, me yake janyowa in suka fito kuma su ci gaba da wannan aikata laifuka. Muna tare da Dr. Maikano Madaki, a yi wa masu kallon mu sallama.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yin barka da zuwa a wannan shiri.
To, na gode ƙwarai.
Dakta ba baƙo ba ne a wannan gida domin ya taɓa kasancewa a cikin wannan gidan talabijin namu na White Blood. Dakta, mu kalli al'amarin da ya shafi a bambancin gidan yari ko gidan kurkuku da makamantan sunaye da ake kiransa da kuma gidan da sunan da aka mayar da shi gidan gyaran hali da tarbiyya.
Na'am.
Me bambancin su?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da zan fara da shi shine gidan yari da ake kiran shi da prison da turanci. Gida ne wanda aka gina shi asali don a aje mutane waɗanda suke jiran hukunci. So asalinsa idan an sa ka a ciki, hukunci kake jira.
Hukunci mutum yake
Hukunci yake jira da aka yanke za a yi masa. Ko kuma yana zaune yana jiran hukuncinsa a yanke. Ba a yanke ba ne za a yanke.
Za a yanke.
Daga baya sai ya zamana an maida kurkuku ko gidan yari wajen kai mutane a matsayin hukuncin. Sai a kai ka ya juya daga idan ka zauna jiran hukunci kake, to yanzu zamanka a gidan shine hukunci. Ka za a yanke maka lokaci ƙarami ko matsakaici ko kuma dogo, daga sati ɗaya zuwa shekara 1000, domin ana yankewa.
Wata kaza, sati Ana yankewa.
Ana a ce ka je gidan yari ka zauna sati ɗaya, ka je ka zauna shekara 2, ka je ka zauna shekara 10, wani a ce ya tafi shekara 800 misali ko 900. Mutane masu kallon ba za su manta ba, a jamhuriya ta biyu an yanke hukunci ga wasu tsofaffin gwamnoni da manyan 'yan siyasa a Najeriya a 1985. Aka yanke musu je gidan yari zauna wasu shekara 100, wasu 150, wasu 250, wasu 300, wasu 350. Da an yi wannan. Waɗanda a yanzu zancen da muke da kai, duk waɗannan mutanen da aka yanke musu wannan hukunci na shekara 100 zuwa 350 duk sun mutu. Ka shekara 1995 a da 85 zuwa yanzu kana magana shekara 40 ne.
40 da wani abu.
To ba a ma kai 40 da wani abu ba. Ai 85 ne yanzu kuma 2020 kana magana, yes. To za ka kwata-kwata 40 38 ne, amma duka sun mutu. Now, amma daga baya sai ƙasashe a duniya su suka cewa maimakon ka ɗauki mutum ka kai shi gidan yari ya zauna a matsayin hukunci wani lokaci ya daɗe, ya kamata a mai da gidan yari wani wuri da zai iya koya wa mutum wata tarbiyya domin ya canza halinsa na daga mara kyau zuwa mai kyau, daga mugu zuwa mai kyau, ya zama ya aje ɗabi'un shi na laifuka ya koma wani abu da za a ce gyararre.
Munana.
Sai aka shigar da wasu tsare-tsare cikin gidajen yarin ƙasashe a duniya. Har yanzu ban zo kan Najeriya ba. A duniya, wanda idan an kai ka gidan yari za ka zauna shekara 2, shekara 3, shekara 10, shekara 20, 50, 100. Akwai tsare-tsare da aka aji. Yaushe za ka kwanta, yaushe za ka tashi, yaushe za ka yi hira, yaushe za ka yi wasa. Akwai lokuta na wasanni wanda suke a cikin gidan yari.
A gidan
Don akwai lokuta na koyon ilimi na makaranta, akwai lokuta na koyon addini, ko wani addini kake, akwai lokaci da ake warewa na koya maka wata sana'a, ko kuma lokaci na wa'azi da faɗakarwa don a dinga wayan maka da kai, ya zamana an ɗauke ka cokan da kan matsalar da ta sa ka shiga gidan yari, so da idan ka fito ka dawo halinka ya canza. Na duk waɗannan ƙasashen duniya da suke wannan bai zo Najeriya ba until recently da shugaba Buhari ya canza dokokin ƙasar nan, sai aka yi wannan Nigerian Correctional Act to Correctional Service Act 2019.
To shi da aka yi shi, an zo da shi don sai jawo aka canja sunan prison, Nigerian Prison Service, Ya koma Nigerian Correctional Service.
daga Service.
Abinda muke nufi shine gidajen yarukanmu na ƙasa a ƙasar nan su tashi daga wuraren da kawai za a yi mutum hukunci su koma wanda za su canza mutum hali daga mummunan hali zuwa kyakkyawa.
su koma wajen
Ka gane? Now, unfortunately, sai wani abu ya faru. Lokacin da kawai aka zo aka canza sunan, sai zama da kuma ba a aiwatar da tsare-tsare wanda za su canza yanayin zaman yadda ya kamata ba, wanda ya tabbatar da cewa lalle wanda aka gidan yari yau, idan ya fito sati mai zuwa, halinsa zai ɗan gyaru. Domin ai ba rana tsaka ƙasashen duniya kawai suka ɗauki mutane suka ce za mu dinga correction ba. Misali, ƙasashe na Amurka da ƙasashen Turai sun da amfani da kalmar correctional, ba ma sa cewa prison, sai su ce corrections, sai su ce correctional institutions. Mu mu ce prisons. So dalilin da yasa suke wannan, sun zo da tsare-tsare lalle idan ka shiga ana so halinka ya canza. To mu nan sai zamana sunan aka canza, amma tsare-tsaren da ya kamata mu zo da su mu shigar ko mu samar da wuri da ya kamata a samar, because babu space na aje mutane don halin nasu ya canza, ba za ba a samar ba, ko kuma da ce sun yi kaɗan. Misali zan baka, duka gidajen yarin da suke Najeriya a yau manya-manya suna abin da muke kira they are congested, sun yawa. Idan ka kalli, baka gina prison sai da official capacity. Idan kamar ka gina gida ne, ka ce wani gina na mutum 10 ne kawai za su kwana. To kowane prison da aka gina sai an faɗi iya adadin mutanen da kawai su kaɗai za a sa a ciki officially, maximum kar su wuce mutum kaza. To idan ka zo ka ce misali Kano Central Prison, tun da aka gina shi, Turawa suka gina ai tun zamanin da, tsofin sarakuna da sarakunan mu aka gina, samar da shi, an samar da shi ya ɗauki mutane kawai 690, 690, Kano Central.
Iya wannan.
Ya, amma yau ɗin nan in ka je Kano Central Prison za ka iya samun sama da mutum 2,000. Kar kai mamaki ko kaɗan, za ka iya samun mutum 1,800, 900, 2,000, 2,100, 2,200.
An samu cunkoso.
To wannan cunkoson, ina space da kake da shi na correction? Na gaya maka kuma yanzu za ka yi correction sai ka samar da tsari na ilimi, sai ka samar da tsari na wayar da kai, sai ka samar da tsari na wa'azi, sai ka samar da tsari na koyon sana'a, sai ka samar da tsari na wasanni. Ina filayen suke? Ina workshops suke da za ka sa waɗannan mutum dubu kaza? Duk da dai mu a Najeriya muna, idan ka kalli dokar da ta gina prisons a ƙasar nan, wadda yanzu haka take, da aka mai ita corrections, baka wanda aka kai shi gidan prison yake jiran shari'a, misali a waiting trial, baya shi da dama a doka a sa shi koyi wata sana'a, sai dai ya zama banza.
A to me yasa?
Saboda haka dokar mu ta tanada. Tunanin shine wanda yake jiran shari'a, ka kawo shi yau, jira yake yi, tsana waiting trial, ba a convicting ɗinsa ba, zai iya fita gobe. So idan ka sa shi a tsari, gobe ya zama waya. To amma unfortunately kuma akasarin mutanen da ke gidan yarin ƙasar Najeriya a yau, kusan kashi 70 masu jiran shari'a ne, kuma su suka fi daɗewa yawa a ciki. Because za ka je a gidan yarin Najeriya, za ka samu wani shekara 5 yana jiran shari'a, wani shekara 10, wani 15, wani kar kai mamakin za ka samu mai shekara 30, 40, dan na taɓa gani. Jiran shari'a ba a yanke ba, amma kuma at the same time ba shi da dama a doka a sa shi koyi wata sana'a. So kuma akasarin waɗanda aka yanke hukunci yara ne ko matasa waɗanda aka yanke hukunci ba za su zauna saboda da shekara 2 a ciki ba. Because yawanci wanda suka yi laifuffuka ƙanana su aka fi yanke hukunci su je gidan yari a Najeriya. Yawancin masu manyan laifuffuka ba kasafai laifuffukan suke zama an yanke su ba.
Shari'a ma sai dai
Shari'a sai ga ta daɗe ana yi a shekarar 10, 20, 15, 30 ana shari'a. Kana ta jiran shari'a ba a yanke ba saboda laifinka, kuma alkali ba abin da zai iya yi, duka zai aiki da abin da yake a gabansa.
To yanzu tunda an mayar da shi gidan gyaran hali da tarbiyya, kuma ana kai masu laifi ƙanana da manya, ana kai su ajiya, ana samun canjin ɗabi'un tunda an mayar da shi a Najeriya?
To yana da wahala ka ce kai tsaye a Najeriya ana samun canjin ɗabi'u na waɗanda aka gidan yari a ƙasar.
Waɗanda dama an yanke musu
hukunci. Wanda yanke musu hukunci. Dalili shine a dokar da ta kafa gidajen yari, yanzu mu ce dokar da ta kafa gidajen gyaran hali a Najeriya, Ta samar da cewa dukkan waɗanda aka gidan yari sai an yi separating ɗinsu ta yin amfani da wasu abubuwa guda biyar. Separation shine a wawware, Kar a bari kuma su dinga haɗuwa.
A wawware su.
Sai suka ce amfani da gender a gidajen yari, kamar kar ka haɗa miji da mace a wuri ɗaya, misali a cell ɗaya. Aka ce amfani da wannan. Na biyu sai aka ce criminal record.
Laifin.
Wannan ka kawo shi gidan yari, amma historically dama he has been a repeat offender, yana ta committing crimes, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya fita ya dawo. Ka san wasu su idan suka zauna a prison suka saba, idan aka zo aka ce wani yau fita, prison term ɗinka ya ƙare, zo ka tafi, sai ce a'a, shi ya fi sannan ba zai fita ba saboda ya saba da ciki.
Akwai wani abu ma naɗa sarauta, wannan sarkin.
Ai duk wannan akwai tsari, informal system na leadership kenan within the formal organization, akwai shi a prison. Kuma idan aka zo aka ce ka fita, kace ba za ka fita ba, ma'aikatan gidan yari za su fitar da kai daga ciki da ƙarfi. To idan ya fito da ƙarfi sai ya ce to gobe zan dawo ko kuma sati mai zuwa nan, kuma zai dawo.
Kuma sai
Domin wani laifin zai yi a ƙara da shi saboda yi furfa zaman nan. To ai shi yasa aka ce ka ware da repeat offender wanda su sun saba, wannan kuma first timer ne. Yawancin wanda ya fara zuwa prison for the first time, wanda aka daure ɗaurarre a yanke masa hukunci, yana shiga yakan samu trauma ne. Shi da za ga cikin damuwa, yana kuka, cikin tashin, bai taba shiga ba, an kawo shi an daure shi wata 3, wata 6, shekara ɗaya, shi zai ga sai tashi hankali.
Yana
Shi yasa aka ce to kar ka haɗa su da wanda ya saba, domin wanda ya saba zai iya gurɓata rayuwarsa. Na uku sai aka ce kalli gravity of offense, girman laifin da mutane suka aikata. Wannan ya saci akuya, wannan ya saci kaza, wannan ya saci shanu, wannan Armed robber ne, dan fashi ne, wannan dan ta'adda ne, wannan mai satar mutane ne.
Fashi.
Sai aka ce kowanne ka ware shi daban, wannan mai kisa ne.
Gwargwadon laifin.
Su kar ka haɗa masu ƙananan laifi da masu manya. Sai aka ce kalli gravity na offense, domin idan ka haɗa ɗan ƙaramin mai laifi da babba, wani abu da yake very common a tsakanin prisoners a duk duniya shine idan suka zuwa suna zancen tambayar junansu, me ka aikata ne aka kawo ka?
Me
Kai yanzu akan 20,000 aka kawo ka na wata 6, ba kai banza ne, sha sha sha, zage ka wani lokaci su dake ka ma a cikin cell ɗinku, a mammare ka.
Ina shugabanci?
Shugabanci ai su wannan abin yake taimakawa ma'aikata na prison ya zauna lafiya, wannan informal structure din, saboda dokokin da su 'yan prison, su prisoners suka yanke wa kansu sun fi ƙarfi, sun fi kuma mai da hankali amin sawa ma prisoners zauna lafiya Akan saboda hukumar su overseer ce.
akan ita hukuma.
A to ai ma'aikacin prison ba shi da ikon ya duka.
Babu.
Ba shi da ikon ya mari.
Babu.
Ko zagi ba ce ba, lalima aka ce yi, ya lura da lafiya, ya lura da zaman lafiya, ya lura da walwala, ya lura da magani da ba da abinci, ya tabbatar ko ba wanda ya mutu, domin idan prisoner ya mutu a cikin prison a ko ina a duniya babban matsala ce. Ka gane? Sai aka ce ka kalli gravity of offense. Next sai aka ce to ka kalli babba da yaro, kar ka haɗa ƙananan yara na shekaru ba da manya masu shekaru, shi ma akan samu matsala.
Shekaru.
Akan iya samun matsalar what we call criminal skills transfer, kamar reorientation ne. Ni ƙwararre ne, Allah ya kiyaye, wajen fashi da makami. Kai satar kaza kawai kake a ƙauyen ko akuya da shanu. Zai ce ma kai idan ka zo ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza, ga yanda za a yi kaza. Ni yanzu ina da miliyan kaza, kai yanzu a 20,000 kawai ka sata. Saboda haka akwai ma yanda za mu yi. To daga nan abin da muke kira recruitment, criminal recruitment, daga nan suke recruiting gang members.
Su ma sai su ɗauki
Recruiting gang members, su ma su yan prison din. Sai a baka link, idan ka fita ka nemi wani wuri kaza, su da yan gang members mu, ku ci gaba da crime, wannan ya kai shirme kake. To wannan matsalar mu a nan ƙasar ta jawo wai ka ce za ka canja wa prisoner hali, to kamar mu ɗauki hanya ba, domin doka ce kawai ta faɗa, tsari a cikin zaman bai tabbatar da haka ba, bai samar da haka ba, yanayi bai samar da haka ba, domin ga abin da doka ta ce watakila ba shi muke samarwa ba. To wannan kuma ba zai bada ka baya bayuwa da ka tabbatar da halin mutum ya gyaru a cikin gidan gyaran hali, saboda yanayin babu shi, koyon sana'ar babu, workshops ɗin da suke a ciki, misali na maza a ce carpentry ne, leather work, aikin fata, su ɗan yi jaka, su ɗan yi takalmi, su ɗan yi wallet a ciki, wasu ƙana ayyuka da koyon aski da menene.
Mata su koyi kitso, su koyi ɗinki, irin wannan. So sai ka ga a lokaci ɗaya ba za ka iya sa mutum da yawa a ciki ba, saboda workshop ɗin, facilities ɗin ko equipment da suke akwai ba za su go round ba. So tunda babu kayan aiki, tunda babu ma'aikata, tunda babu ƙwararru isassu, tunda babu yanayi mai kyau na gyara hali, ya za ka ce halin mutum zai gyaru a cikin prison a ƙasar? A wasu ƙasashe na duniya haka na faruwa, domin suna tabbatar da hakan ta faru. Mu inda muka zauna a prison sun a ƙasashen duniya, dan ni na zauna a ƙasashe a cikin prison a ƙasashe, na zauna na gani a matsayina na mai bincike, ba wai mai kar mutane masu kallo su ɗauka a mai laifi, a'a, a na mai bincike a cikin inda muka zauna ga yanda tsarin yake, kuma lallai zai tabbatar da mutane sun canza halinsu, domin har bayan an sarke ka ka fita, akwai yanayi na bibiyar halinka. Abin da aka koya maka za a tabbatar kana yin sha'awa a cikin al'umma, domin kar a bari ka koma laifin da ya koma.
Ka ci gaba da yin sa.
Kuma suna kallon da kai laifi da ƙasashe 20,000 ko akuya a garinku, me ya jawo kasata? Talauci ko rashin aikin yi ko rashin iyaye na gari. To su wannan matsalar za su yi ƙoƙari su base din za su yi ƙoƙari su rushe maka, so that kar ka koma.
Ƙoƙari su magance.
Idan talauci ne, sai a nemi ka abin da zai samu maka sana'a, da ka fito ga sana'a. Misali, waɗannan yaran da muke da su a Kano masu shaye-shaye da ƙarshe suke kwacen waya kwana 'yan watannin nan, akasarin su idan muka yi bincike, ai bincike na nan ana ta yi, kuma akwai alƙaluma da suke nuna cewa ba za ka taɓa raba kwacen waya da shaye-shaye ba.
Na'am. Ba
Wani lokaci za a kwaci wayar a sayar, an kwaci wayar ka 20,000, an sai da ita 2,000, an sayo ƙwaya. Su kaga ba ma abin da zai amfane su su idan da muna ƙoƙari mu yi bibiya waɗannan yaran masu kwacen waya da 'yan sanda za su kama. Muna da gwamnatin da take da political will cewa a gano ɗaiɗaikun su me yasa suke shaye-shaye ma, because shi ne best ɗin.
Na ƙasa.
Yawancin masu laifuffukan, ai duk wani bincike ne a duniya ya tabbatar da aikata laifi da shaye-shaye ba sa rabuwa, ko shaye-shaye da aikata laifuffuka ba sa rabuwa. Akasarin laifuka kuma ana aikata su idan an yi shaye-shaye.
Na'am.
Su kaga matsalar mu kenan, magance matsalar da suke jawo mana shaye-shaye a cikin al'ummar mu.
To mu je abu na biyar da ka lissafo cikin tunda ka lissafa cewar akwai gender, akwai
Na'am. Akwai yawwa, by gender, by gravity of offense, by criminal record, by shekaru.
shekaru.
To na manta da ɗayan, amma dai biyar ne.
Na'am.
Cannot remember quickly, amma zan iya tunawa kafin mu gama.
To ga misali akwai abin da zaka ga cewar mutum an kai shi gidan yari, duba da abubuwan da ka lissafo cikin huɗun nan, a ce an a bambance tsakanin mai babban laifi da mai ƙaramin laifi.
Na'am.
To me yake jawowa suke idan mai ƙaramin laifin ya shiga kuma ya fito, ko da bai haɗu da wasu manya ba, sai a ga kuma ya gawurta a cikin babban
Saboda gidan haka yake. Ai ba yanda za a mai ƙaramin laifi ya shiga prison a Najeriya bai haɗu da manya ba.
To amma a doka ai ka ce idan aka kai mutum akwai dokar da ta tanadi a raba farraƙa su
Ai sai na ce maka ai dokar ce kawai ta tanaji, amma yanayin babu shi a ciki.
aikace.
To yanzu na gaya maka ɗazu, akasarin waɗanda suke cikin gidan prison a Najeriya masu jiran shari'a ne, a waiting trial members ne, they are not convicted. To su kuma a dokar mu duka a waiting trial ma sai ga idan ka je Kano Central Prison sai ga a cell ɗaya a waiting trial member, dama kamar irin ina ɗakin nan makaranta boarding dogo, sai ga samu mutum 200 a ciki.
Eh, suna kwance.
Duka a waiting trial duk suna jiran shari'a, amma a cikin su akwai mai wannan ɓarawon waya din, mai kwacen waya, akwai wanda ya saci akuya, akwai wanda 5,000 ma ya sata ta mahaifiyarsa, akwai amuroba, akwai wanda ya kisa, akwai, ka gane? Yanzu kawai abin da muke tabbatarwa mu a cikin dai a waiting trial ne za ka ga ba wannan separation din.
To
Wanda suke warewa kawai a yanzu wanda mu muke gani, kidnappers da insurgents. Idan kai dan ta'adda ne kana cell daban, idan kai kidnapper ne kana cell daban, amma a waiting trial ba za ka samu har wanda ya rape ma, wanda rape ne ya kai shi, fyaɗe ne ya kai shi.
lokaci yana hararan mu.
To kaga wannan zai sa dole za a samu wannan mu'amalar da zamantakewa tare, kuma za a iya samun transfer na skills na crime.
A kwana-kwanan nan akwai abin da ya fita da gwamnatin tarayya cewar a gwamnatocin jihohi su ɗauki nauyin ciyar da wayanda aka kama aka kai gidan yari. Ya ka kalli wannan?
Ni ban goyi bayan wannan ba. Dalili shi ne gwamnatocin jihohi already suna fama da kawunan su kan yadda za su kyautata mu'amala da kuma kyautata ma'aikatan gwamnati da kuma kyautata ma'aikata. Idan ka ɗauki prison ka ba su, ka kawai ce kamar it's as simple as ka ce Duk lokacin da suka ga dama su shiga su fitar da mutane, su ce ku fita, kun yi mana yawa, za mu iya ci da ku ba. Domin ai kafin gwamnati ta faɗa haka, sai da ta ce kowane prisoner Yana cin miliyan 1 a shekara.
yana cin miliyan 1. Shi ma wannan ya
I mean, idan haka ne, idan da gaske ne, ya kake ganin ni mutumin kirki ne, mu mutanen kirki ne, makaranta ba muke zuwa, mu ba ba mu 20,000 ba, amma kana sai ci da prisoner miliyan 1?
Ɗaya.
Kwakwalwa ka za ta ɗauka? Su gwamnatin mu da yawa su ga ya zan dinga ɓata kuɗi yana ci da mutane da ta fairly useful ko ma useless da aka ɗaure da masu laifi ne. In some ways, idan ka kalla abu za kamar idan an yi haka zai taimaka, domin akwai condemned waɗanda already su jira suke yi a kashe su.
Gaba.
An yanke musu hukunci, jira hukuncin kisan suke.
Hukuncin kisa, eh.
A ka'idar ƙasar nan baka yanke wa mutum hukuncin kisa sai an yi signing death warrant. To gwamnoni kuma a jihar da aka yanke, gwamna yin signing. Gwamnonin Najeriya kaf suna gudun signing death warrant. Shine sa a yanzu waɗanda suke jiran a kashe su a prisons ɗin Najeriya sun haura 3,200.
To menene mafita idan aka kalli matsalolin wa'annan matsalolin gabaki ɗaya?
Mafita ita ce kai tsaye maɗalakan a zo a yi very honest prison reform, a kalli matsalolin waɗannan gidajen gyaran halin na ƙasa, a samar musu da yanayi mai kyau da ma'aikata ƙwararru isassu, a samar musu da kuɗin gudanarwa. Idan ba wannan kai ba, da abin da kai bai haifar maka da ɗa mai ido ba gaskiya.
Muna godiya, Allah ya saka da Lokaci ne ya cinye, amma akwai abubuwa da ya kamata al'umma su Eh, to muna godiya.
Ni ba na gode ƙwarai da gaske. A, ba komai, ba komai. Wani lokaci insha Allah ba zo mu dora, insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Sai a yi sallama ga masu
Masu sauraro, assalamu, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da wannan ne nima nake cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.